Amma na yau ya dame ta. Ko ba komai a gida tana jin motsin 'yan uwanta, amma yau hakan ma ya gagare ta. Tunanin gida ne ya sa ta fashewa da wani irin kuka. Wayanta ta janyo tana ganin hotunan su da shirmen da suke yi, tana yi tana kuka, wani kuma ta yi dariya. Tana nan zaune har ƙarfe 3, yadda ta ga rana haka ta ga dare, gara ma da rana ta ɗan samu ta rantsa. Amma yanzu baccin ma ya ƙaurace mata. Tashi ta je ta yi alwala, sai ta yi nafilfili tukuna ta yi karatun Kur'ani a wayanta. Tana nan zaune kan abin sallah har asuba. Tana idar da sallah ta ji wani irin bacci na fuskarta. Nan kan abin sallah ta gyara ta yi kwanciyar ta. Tana kwanciya bacci ya kwashi da cikin baccinta kamar a mafarki ta ji karan buɗe ƙofar ta. A ɗan tsorace ta tashi ta zuba mishi lumsassun idanunta. Ƙarasowa ya cikin ɗakin yana binta da kallo, sai da ya shigo tsakiyar ɗakin ya tsaya ya ce, "Wani irin bacci kike yi ana ta knocking baki buɗe ba?" Juyawa sai ta duba inda ta ajiye makullin ɗakin, ta ga yana nan. Ƙofar ta sake kallo, ta ga shi ma da makullin maƙale a jiki. Cikin tsawa ya ce mata, "Ba magana nake miki ba? Ko baki ji lokacin da na ce miki ki shirya zan kai ki school ba ne kika kwanta kina bacci?" Sai lokacin da ta lura da kayan jikin shi ta ga har ya shirya zuwa, farin shirt mai stripes ɗin baki da baƙin wando. Windon ɗakin ta duba daga har rana na fitowa. Ta kalle shi ta ga ita yake kallo har lokacin ta ɗauke idon ta ce, "Ai bacci ne ya ɗauke ni, ban san safiya ta yi ba." Faɗa tana zumburo baki. Ƙofa yana kallon ta ya ce, "Get ready and come down in the next 15 minutes." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Taɓa bakinta ta yi a ranta ta ce, "Masifaffe." Daga haka ta cire dogon hijabin da ke jikinta da rigar baccin ta shiga wanka. Ko minti 5 ba ta yi ba ta fito daga toilet ɗin. Bayan ta yi brush, akwatin kayanta ta buɗe ta shafa mai, ta ciro wata doguwar riga blue mai dogon hannu, ta saka chapet. Lipstick kawai ta shafa a lips ɗinta, ta daje gashin kanta. Sannan ta fesa turarurrukanta masu daɗin ƙanshi ta shafa. A hankali take sakowa daga stairs ɗin har ta ƙaraso cikin falon. Yana zaune kan ɗaya daga kujerun falon, Ajida na jikin shi sanye da wasu shegun kayan bacci da ya bayyana duk jikinta. Ita ta fara hango Batul, wani irin harara ta sakar mata zamar kamar idonta zai zazzago. Ta ƙara shigewa jikin Abu da ke ƙoƙarin canza channel. Cikin raɗa ta ce mishi, "Babe, I don't want you to leave." Tana yi tana kissing wuyan shi, shi ma janyo ta ya ce mata, "Don't you worry, I'll be back for you. Kin ga school zan kai ta fara processing." Ita kan Batul ko kallon inda suke bata yi ba, ta zo ta wuce su za ta fita waje. Sai a lokacin ya ganta da ido ya bi ta har ta fita daga falon, sannan ya miƙe yana kallon Ajida ya ce, "Babe, ki kula da kanki." Ya manna mata kiss a bakin ta, haɗa rai ta ce, "Babe, ko gaishe ni fa bata yi ba." Ta wuce ya ce, "Ni din ma ai bata gaishe ni ba, ƙyale da ita." Daga haka yayi waje. A bakin ƙofar falon ya tarar da ita tana tsaye, ya ce, "Go back and greet my wife." Daga kai sai tana kallon sa, haɗa ya ce, "Do that first, my friend." Juyawa ta yi a hankali ta koma falon. Tsakiyar falon ta tsaya ba tare da ta kalli Ajida ba ta ce, "Ina kwana?" A sanye ta yi gaisuwan. Ajida ta wurga mata hararan tsana ta ce, "Da ban kwana ba kya ganni, munafuka yar maula." Juyawa Batul ta yi ta bar falon ta fita waje. Har lokacin yana tsaye inda ta bar shi ba tare da ya kalle ta ba ya wuce wurin shiga ɗin gidan. Tana nan tsaye fito da wata danƙarerriyar Benz. A hankali take ƙarasowa inda motar take, ta buɗe gidan gaba ta shiga. Ƙanshin turaren shi ne ya cika ta. Juyar da kanta ta yi tana kallon wajen glass. Bai ce mata komai ba ya ja motar ya ɗau hanyar makarantar. Tafiyan minti 10 suka isa ƙofar makarantar. Sai a sannan ya juya ya kalle ta ya ce, "Look forward to take for breakfast a school ɗin." Ko kallonsa ba ta yi ba. Wani irin farin ciki ya ziyarce ta ganin ta ƙofar university da kullum take mafarkin zuwa ta yi karatu. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba tana kallon yadda student kowa na aikin gaban shi. Jin sautin murmushinta da ya sa gefen kumatunta lotsawa ya bayyana dimple ɗinta ya sa shi juyowa yana kallon ta. Yana kallon yadda take murna. Yau ne rana ta farko da ya fara kallon ta tana dariya. Haka driving yake, amma gaba ɗaya hankalin shi na wajenta. Har ya iso gaban wani building ya yi parking motar shi, sai a lokacin ta juyo da murmushin ta kalle shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Hararan ta ya buɗe motar ya fito. Ita dai bata fito ba dan bai ce mata ba. Har ya fara tafiya ya ga bata fito ba. Tana cikin motar a zaune. Rai ɓace ya zagayo buɗe mata ƙofa yana mata mugun kallo ya ce, "Zaman me kike yi da baki fito ba?" Baki ta zumburo ta sa kafanta a waje, ita da bata da lokacin shi, dan ji ta duk bakin cikin ta ya yaye. Kwafa ya juya ya ci gaba da tafiya. Biyo shi ta yi a baya har lokacin da murmushi fuskanta har suka zo kofan shiga wani office, sannan ya juya yana kallon ta rai a haɗe. Haɗa dariyanta sai ganin yadda ya kicin kicin da fuska, sannan ya tura kofan ya shige. A sanye ita ma ta shiga. A ranta ta ce, "Masifaffe kawai. Ni dai yau is my happy day, ba ni da time ɗin kowa." Ta shige cikin office ɗin. Ita ma office ɗin take karewa kallo. An manna hotunan wasu manyan economists ɗin duniya. Wani bature ne zaune kan kujera a office ɗin, da gani shekarun shi za su kai 60. Dogo sannan yana da jiki. Hannu ya miƙa wa Abu ya ce, "Mr. Kerry, you're welcome." Baki ya kyaɓe jin har sunan shi ya sani. Juyowa yana kallon Batul ya ce, "You can sit down, madam."
Madam." Ya yi mata nuni da kujerun gefen Abu. Kallon Abu ta yi, ta ga shi ma kallon ta yake da lamsassun idanun shi. Kujerun ta jawo ta zauna. Tana zaune suka gama maganganun da za su yi. Mutumin ya ɗago yana kallon ta ce, "Mrs. Fatima, you single?" Question ɗin ne ya zo mata a bazata. Ɗago tana kallon Abu da ke danna wayarsa. A hankali ta ɗauke kanta ta kalli mutumin da ta ga sunan shi Stephen. Za ta yi magana ta ji Abu Turab ya ce, "No, she is not. She is married." Kallonsa ta yi, sai kuma ta sunkuyar da kai. Mutumin ya yi murmushi ya ce, "That's good. You are welcome to London University of Economics, Mrs. Fatima Kashim Goni." Murmushi Batul ta yi jin yadda ya pronouncing sunan nata. Nan Mr. Stephen ya shiga yi mata bayanin abubuwan da ya kamata. Shi dai Abu Turab danna wayarsa kawai yake. Sun kusa minti 20 ofis ɗin baya bayan ta cike wasu forms ɗin da ya bata, ta kuma yi signing kafin ya ɗauko ID ɗinta na makaranta ya bata. Ya kuma yi mata maraba, sannan ya miƙa mata timetable da wasu textbooks har uku, ya yi directing ɗinta zuwa department ɗinta. Godiya ta yi masa tana murmushi. Abu Turab ya miƙe ya koma ya masa godiya. Mutumin ya ba su hannu sannan suka fita office ɗin. Bin bayansa kawai take, farin ciki shimfiɗa fuskarta, da alama ya san kan makarantar sosai. Ganin yadda yake tafiya with courage abinsa, kuma shortcut yake bi. Zaro ido ta yi da ta tuna ai shi ma makarantar yayi fa, if she remembered rightly. Ko kaɗan bata damu da yadda ya haɗa rai ba, farin ciki da take ji a lokacin ba zai ma bari ta damu ba. Hakan jefi-jefi tana ganin baƙaƙen fata kamar su suna wucewa. Har gaban department ɗin ya kai ta. Wata baturiya ce ke tafiya rungume da littattafanta. Ya ƙarasa inda take ce, "Excuse me, ma'am." Dan kallonsa ta yi ta ce, "Pardon?" Ya ce, "Just a minute or two." Tambayar ta ya shiga yi da harshen Turanci ko a department ɗin take. Ta masa nodding ta ce, "Yeah." Murmushi ya ce, "That's good, ma'am. I'm handing my sister over to assist her for today. You know she is new in here." Baturiyar da ba za ta wuce shekara 18 ba ta yi murmushi tana kallon Batul. Ta ce, "She is welcome. She really like it in here. From Africa, I guess." Ya ce, "Yeah, exactly. Africa, Africa, Nigeria." Ƙarasawa bakun Batul da ke kallon su sai ta kamo hannunta tare da shaking ɗinta. Ta ce, "Welcome, friend. You will really enjoy it in here. I'm Samantha Brown. You?" Batul ta yi murmushi ta ce, "I'm Fatima Kashim. I'm Fatima Kashim." Kasa pronouncing ɗin sunan yarinyar ta yi. Batul ta yi dariya. Yarinyar ta buɗe deep green eyes ɗinta ta ce, "You looks are more like that of Britney Spears, a pop artist. Just that you are a dark, I will call you Britney. Nice meeting you, Britney." Kallon Batul da ke dariya bakin rai Abu Turab sai da ta basa dariya don bai taɓa ganin ta cikin farin ciki haka ba. Murmushi yana kallon Samantha ya ce, "That's good start. I will take my leave now, Miss Samantha. It's nice meeting you for the first time." Hannu ta yi masa stretching ya karɓa. Ta ce, "Nice meeting you too, Mister." Yana murmushi ya ce, "Aliyu Ahmad." Murmushin ita ma ta yi tana nodding ta saki hannunsa. Karɓan timetable ɗin hannun Batul ya yi yana dubawa, sannan ya miƙa mata ya ciro £20 sterling haɗe da wayarsa ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Driver zai kira ki anjima." Risinawa ta yi ta karɓa, kanta a ƙasa ta ce, "Na gode." Bai tanka ta ba, ya ma Samantha waving ya juya ya bar su wajen. Ƙarfe 5 saura suna zaune ita da Samantha da wata Linda, sai ‘yar uwarta ‘yar Najeriya Aisha. Ba ƙaramin farin cikin haɗuwa da Aisha ta yi ba, ko ba komai ta samu ‘yar uwa a makarantar. Sai dai ita a hostel take. Fitowar su lecture kenan, suna hirar su, ita kuma tana duba textbook ɗin hannunta. Wani guy ne ya ƙaraso inda suke yana kallon sai ce, "Hi." Duk suka amsa banda Batul da bata ɗago ba. Zaunawa ya daga gefenta yana kallon ta ce, "Assalamu alaikum." Ɗagowa ta da sauri tana kallon sa, sai a sannan ta ga Bahaushe ne mai kyau. Sunkuyar da kai sai ta amsa masa sallamarsa da harshen Hausa. Ya ce, "Ya lecture, yar uwa?" Ta ce, "Alhamdulillah, thanks." Sai ɗan yi murmushi jin yadda ta amsa masa. Ya ce, "I'm Shahid Mukhtar by name." You wayanta ne ya shiga ring. Ta miƙe tana kallon screen ɗin ta ce, "Sorry Shahid, I will be on my way yanzu." Kallon Aisha da ke ta kallon sai ta ce, "Please ki ɗan raka ni outside gate. Driver ya zo ɗauka na." Bata jira cewar Aisha ba ta shiga yi masu Samantha sallama. Daga nan ta yi gaba da sauri. Aisha ta bi bayan ta binta da kallo. Shahid yana murmushi. Sai da suka yi nisa Aisha ta ce, "Me yasa zaki yi masa haka, Fatima? Kin san waye Shahid kuwa? A very popular guy a makarantar nan. He is so intelligent. Course ɗin mu ɗaya and he is in his final year. Ni na yi mamakin ganin sa wallahi, dan bin sa 'yan mata ke yi ba shi ke bin su ba." Batul ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ne." Tana ganin motar Abu Turab ta gane, ta juya tana kallon Aisha ta ce, "To sai gobe idan Allah ya kai mu. Thank for your company, friend." Murmushi Aisha ta mata ta gyaɗa mata kai. Batul ta juya ta nufi motar, duk a zatonta driver ne. Har za ta buɗe baya sai kuma ta fasa ta buɗe gaba. Ido huɗu suka ta.
Ido huɗu suka yi da shi, ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Baki ga daman ɗaga call ɗin ba kenan." Shiga motar ta yi ta rufe ta da motar suka bar wajen. A hankali ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau." Sai da suka kusa gida ya ce, "Ya lecture?" Kamar an tilasta sa tambayar don can ciki ya yi ta. Ta kalle sa ta ce, "Alhamdulillah." Yana gama fakin ta buɗe motar ta fita, sai dai bata yi gigin tafiya ba, ta jira har ya fito. Sai da ya shiga gaba ta bi bayan sa. Ajida na kwance falo ta ƙure AC tana kallo, sanye da ƙananun kaya as usual. A hankali Batul ta ce, "Ina yini?" Ajida ta ɗan saci kallon Abu Turab, ganin kallon ta yake yasa ta ce, "Lafiya lau." Sama Batul ta nufa ajiye wayarsa da ke hannunta da long notes ɗin da ta siya a makaranta ta yi. Ta kwanta tare da lumshe ido, ta kusa minti 10 kwance sannan ta miƙe ta cire watch ɗin hannunta da sauran sarƙoƙin, ta cire doguwar rigar jikinta. Za ta shiga bayi ta yi wanka, buɗe ƙofar ɗakin ta ji an yi. Ta juya a rikice suka yi ido huɗu da shi. Zaro ido ta yi ta durƙushe wajen. Ya ɗauke kai ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Yana fita ta miƙe da sauri ta rufe ƙofar ɗakin, har lokacin jikinta ɓari yake yi. She wasn't expecting anyone a lokacin. Komawa ta yi ta zauna daga bakin gadon, hannunta zagaye a ƙirjinta, duk kunya ya ishe ta. Ta fi minti 2 a haka, daga baya ta miƙe ta faɗa toilet, ta daɗe cikin bathtub ɗin kamin ta fito a hankali. Ta leƙo kanta don tsoro take ji kamar za ta ga wani a ɗakin. Ganin babu kowa ya sa ta ƙarasowa cikin ɗakin. Akwatinta na kayan shafa da ke gefe ta cicciro waɗanda take buƙata ta shafa, ta maida su cikin akwatin. Gown ɗin atamfa Holland baƙa mai manyan patterns ɗin ja da purple ta saka, bata ɗaura ɗan kwalin ba. Comb ta ciro daga cikin kayanta, ta dawo gaban mirror ta shiga taje shi. Tunanin shirya kayanta da ke cikin akwati a closet ɗin ɗakin ta, babu ɓata lokaci ta tashi ta buɗe closet ɗin. Tana buɗewa ta ga electric burner a ciki, sai da ta karkaɗa ƙuran wajen tukuna ta shiga jera kayayyakinta a ciki. Sosai ta shiga gyaran ɗakin, har bedsheet ta canza wanda ta gani a cikin closet ɗin ɗakin. Cikin lokaci ƙanƙani ta gama gyaran ɗakin, ta kunna burner, ta saka sandalwood. Babu abin da ɗakin ke yi sai ƙanshi. Sai da ta ga ɗakin ya koma yadda take so sannan ta yi ajiyar zuciya. Faɗawa ta yi kan gado tana mai da numfashi, idonta ne ya faɗa kan wayar shi da ya bata da ke ajiye kan bedside drawer. Hannu ta sa ta ɗauko wayar, ta ɗan taɓa baki ta shiga gallery. Duk hotunan Ajida ne wayar, wasu da shigar mutunci, wasu kuma babu kyan gani. Kan wani hotonsa da ya yi shi kaɗai yana zaune office ta tsaya tana ƙare ma kallo. Ya yi mugun kyau, sanye da suit blue da faɗin shirt daga ciki. Murmushinsa mai rikita Ajida ya yi a hoton. Lol. Batul ta yi tsaki haɗe da taɓa baki ta wuce hoton. Wani hoton ta kuma gani, yana sanye da farin three-quarter da farin polo. Ainihin kyansa ne ya fito a hoton. Ita kanta ta san ya yi kyau, amma hakan bai hana ta kyaɓa baki ba. Ajiye wayar ta yi ta juya abinta ta rufe ido kamar mai shirin bacci. Abu Turab na fita daga ɗakin, dama ɗakin sa, ya wuce direct toilet ya shiga ya wanka. Tsakin da bai san dalili ba ya riƙa yi har ya fito daga toilet ɗin. Zama yayi gaban system ɗin shi yana dudduba abubuwan da zai yi. Bayan wajen 30 minutes ya miƙe tare da jan ɗan siririn tsaki ya fita daga ɗakin don ya fara jin yunwa. Ko kofi ne zuwa zai yi haɗa kamin ya samar wa kanshi abin da zai ci. Tun da ya fito daga ɗakin yake jin wani ƙamshi mai daɗi. Lumshe ido yana shaƙar ƙamshin. Sauka yayi ƙasa yayi hanyar kicin. Ajida na kwance nan inda ya bar ta, ta sa bowl ɗin tacos a gaba tana ci. Ɗauke kanshi yayi cike da haushinta ya wuce cikin kicin. Coffee maker ya nufa ya haɗa, sannan ya fito sama ya koma yayi hanyar ɗakin Batul don ce mata ta fito ta sama wa kanta abin da za ta ci. Tun kamin ya kai ga shiga ɗakin yake jin ƙanshin nan na daɗa ƙaruwa. Aljihun shi ya fiddo makulli ya buɗe ɗakin ya shiga. A firgice ta miƙe daga kwancen da take don ta san sai da ta rufe ƙofar ta kamin ta kwanta. Lumshe ido ya buɗe ya shiga bin ɗakin da kallo, ganin yadda ta gyara shi yayi kyau, abin da ɗakinsa bai samu daga Ajida ba. Tashi ta yi daga kwancen da take ta zauna tana kallon shi. Kyaɓe baki ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin, gashin kanta da ya sha gyara ya bi da kallo. Ita kam wasa ta shiga yi da zoben hannunta, zuciyarta na bugawa, ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. Kyaɓe bakin shi yayi kuma ya ɗauke idon shi daga kallonta yana daɗa bin ɗakin da kallo, ce, "Abincin da zaki ci sai an ce ki fito ki nema wa kanki, ko dan kin samu na faɗa wa Amma cewa bana baki abinci ko?" Bata ce mishi komai ba kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Sipping coffee ɗin shi da ke hannun shi yayi ya ce mata, "In kin ga dama sai in kin gama zaman sai ki sako ki nema wa kanki abinci don baki taho da daga Nigeria ba." Daga nan ya juya har zai fita ya dawo ganin wayarsa gefensa ya ɗauka, gabanta ne ya faɗi, tuna ta yi a gallery take. Kunna wayar ya ga hotonsa, kallonta ya ce, "Oh, hotona ma kike kallo kenan." Dariya ya ce, "Lallai kina da wahala yarinya. Za ki iya kishi da matata?" Ji ta yi kamar ta rusa ihu don takaici, sai dai bata iya ta ce masa komai ba. Ya yi murmushi ya ce, "Ai kam da kin gamu da aiki." Daga haka ya fita daga ɗakin, bayan shi ta bi da kallo tare da Faɗawa kan gado tana kukan takaici. Ji ta wayanta na ringing, ta duba ta ga anti ke kiranta. Da sauri ta goge hawayenta cike da murna ta ɗaga ta gaida anti. Ta ce, "Anti, har na fara zuwa school yau." Anti, sai kin ga makaranta. I couldn't believe it sai da na ganni a lecture hall. Da I thought I will never get the chance to study there, but God has other plans. I'm just happy. Tun ɗazu anti ta yi murmushi daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ai dama every disappointment is a blessing. Kin ga you were sad about getting married, but God knows best. Sai kin yi aure za ki samu ki yi fulfilling dream ɗinki." Ajiyar zuciya Batul ta sauke, tunawa da ta yi auren da ta yi ne ya yi silar zuwanta makaranta. Jiki a sanye ta ce, "Anti, so nice, na gode." Anti ta yi dariya ta ce, "Godiya kuma? Allah za ki gode wa ai." Ta ce, "Ai na gode mishi sosai shi ma. Saura baba, shi ma zan ce mishi na gode." Anti ta yi dariya ta ce, "To shikenan, kayanki sun iso?" Da mamaki ta ce, "Anti, wani kayan?" Ta ce, "Kayayyakin ki mana da kuma su turaren wuta." Ta ce, "A'a anti, ni kawai wanda na zo da shi ne, sai turaren wutan ma ɗan kaɗan ne." Anti ta ce mata, "To shikenan, in sun iso Abu zai kawo miki, sai ki gaya min." Ta ce, "To." Hira suka yi da anti, daga nan suka yi sallama. Tana ajiye wayar aka buɗe ƙofa, miƙewa ta yi da sauri sanin shi ne ya dawo. Wani mugun kallo yake mata daga bakin ƙofar. Ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Anti ce ta kira ni." Juyawa ya bar ƙofar ta bayansa da sauri. Downstairs ta sauko tana biye da shi a baya. Zama ya gefen Ajida yana kallon ta ce, "Kin yi sallah, babe?" Za ta ba su amsa idonta ya kai kan Batul. Ɗan zaro ido ta yi kafin ta miƙe cikin faɗa ta fara magana. "Aliyu, me haka za ta wani sauko mani falo da kwalliya haka kamar gidan mijinta? O, dama ita ce ta cika min gida da turare haka." Kallon Batul da ta kasa ci gaba da tafiya Abu Turab bai don shi bai ga wani kwalliya da ta yi ba banda kaya da ta sa. Zai yi magana Aji ta ci gaba da masifar ta, "To gaskiya ba zan yi tolerating haka ba. Cin arziki ta zo yi gidana, don haka ta bi ni a hankali. Daga yau ni kar ta sake samun turare a gida, kuma kar ta kuma sako min falon miji babu hijab. Idan ba haka ba gaskiya za a ga bala'i." Murmushi Abu Turab ya ajiye cup ɗin kofi ɗin shi hannunsa ya kalli Batul da ke tsaye har lokacin a tsawace ce, "Ba za ki bar wajen nan ba?" Juyawa sai ta ɗan tsorace za ta koma sama ya ce, "Come on, kin wuce, kin yi abin da za ki yi ko sai na zo kanki?" Kicin ɗin ta nufa, hawaye cike idon ta, rasa abin da za ta girka ta yi. Gashi tana tsoron kar ya shigo ya ganta tsaye. Buɗe deep freezer ta yi ta ga kayan miya kala-kala da nama. Deciding kawai ta yi ta soya Irish ta yi sauce kaɗan. Cikin mintunan da ba su wuce 20 ba ta haɗa abincin ta kashe gas. Kankace mai tuni ƙamshin ɗan sauce ɗin da ta yi da hanta ya baɗe gidan. Ajida sai wani yatsuna fuska take tana ya kaɓa baki. Abu Turab ya juya ya kalle ta ce, "What is that?" Tsaki ta yi bata ce komai ba. Ya miƙe ya nufi kicin ɗin, goge-goge ya sami ta tana yi, ga abincin ta aje gefe. Juyawa tana kallon sa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Iyakar girkin kenan?" A hankali ta ce, "Um." Taɓa baki har zai fita sai kuma ya ƙaraso cikin kicin ɗin. Plate ya ɗauka ba tare da ya kalle ta ba ya nufi inda ta ajiye abincin. Ta bisa da kallo kaɗan ya ɗibi Irish ɗin da sauce a gefe. Ya ɗaga kai suka haɗa ido. Sauke idon ta ƙasa ta yi ta ce, "Ya ishe ka haka?" Juyawa ya ce, "Yeah." Sannan ya fice. Haɗe rai Ajida ce tana kallon sa. "Haba babe, wannan ai zubar da girma ne, maimakon ka fita ka siya ko ka aiki direba." Ya ce, "Ko in za ki ci ki sa hannu mu ci." Tsaki ta yi ta ɗauki remote. Fork ya ɗauka ya fara cin abincin. He was so surprised at the taste of the food. Bai taɓa tunanin Batul ta iya girki haka ba. Lumshe ido yana cin abincin, amma saboda bai son ta raina sa bai cinye tartar ɗin ba da bai ishe shi ba ya ajiye. Daidai nan Batul ta fito bayan ta gama tsaftace kicin ɗin riƙe da plate ɗin abincinta. Bata yi gigin kallon inda suke ba ta haura sama. Abu Turab na gama kallon program ɗin da yake kallo ya miƙe ya haura sama ya bar Ajida dan falon. Har zai shiga ɗakinsa sai kuma ya nufi na Batul. Ya kusa minti 5 tsaye don bai ma san me zai kai sa ɗakin ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ya koma baya da sauri duk ya daburburce. Kallon su take da mamaki. Ba tare da ta yi wani tunani ba ya samu kansa da cewa, "Thanks." Sai kuma ya juya da sauri ya nufi ɗakinsa. Binsa da kallo dai sai kuma ta kyaɓa baki ta sauka downstairs daidai lokacin da Ajida ta ɗauka ta duka ta ɗauki plates ɗin Irish ɗin da Abu Turab ya rage za ta ɗanɗana ta ji taste ɗin girkin da ya cika ma mutane gida. Sai a idon Batul sake plates ɗin ta yi duk da har ta kai ɗaya baki duk ta daburburce. Sun da kai Batul ta yi ta ƙarasa sakowa. Aji ta ji kamar ta nutse wajen dan kunya. Miƙewa ta yi tana yatsune yatsinan borin kunya ta nufi kicin ɗin da sauri. Hannu ta wanke da bakinta a sink ta shiga ƙoƙarin amai.
Kakarar amai. Batul bata san lokacin da dariya ya subuce mata ba, ta juya da sauri ta koma sama ta dinga tuntsura dariyar. A da buɗe ƙofa Abu Turab yana kallon ta da mamaki zai magana, sai ga Ajida kamar za ta tashi sama. Ganin dariya Batul take yasa ta tsaya daga stairs tana huci. Abu Turab ya kalle ta, ya kalli Batul da ta kasa daina dariya. Ganin yadda Ajida ke huci, a fusace Ajida ta yo kanta. Ai bata san lokacin da dariyar ta koma ciki ba, ta yi bayan Abu Turab a tsorace tana kiran anti. Ya haɗar ya ce, "Me haka wai?" To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.